Ƙurunƙus, wato shikenan. Wato gwamnan babban bankin na Najeriya ya sanar da wani rahoto da ɗumi-ɗuminsa cewa babu takardun buga sabbin kuɗi. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Godwin Emefiele ya sanar da majalisar magabata cewa babu takardun da za a buga sabbin kuɗi. Sannan kuma CBN ya yi canjin kuɗi a Najeriya. Ana tsakiyar tsarin ne sai takardu suka ƙare wa kamfanin NSPM. Sannan kuma gwamnan babban bankin na Najeriya ya zargi bankuna da ɓoye wato sabbin kuɗi da aka buga wato domin wahala ga mutane. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato kuma ka saurari kanin labarin kenan, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A halin yanzu ana fama da ƙarancin takardun da za a buga takardun kuɗi. Gwamnan babban bankin na Najeriya wato CBN Godwin Emefiele ya faɗi hakan a wani taron da majalisar gudanarwa ta yi. A wani rahoto da Premium Times ta takaita da shi, an ji Godwin Emefiele ya koka akan yadda ƙarancin takardu ya kawo tsarin da ya kawo illa da kuma cikas. CBN da gwamnatin Muhammadu Buhari sun fito da tsarin takaita yawon kuɗi ga al'umma, wanda hakan ya kawo zanga-zanga a wasu garuruwa da dama a faɗin ƙasar nan. Da aka je taron majalisar magabata a fadar shugaban ƙasa, gwamnan babban bankin ya shaida wa mahalarta kamfanin buga kuɗi ya gamu da cikas. Matsalar da kamfanin NSPM ta samu ta jawo an gagara buga sabbin kuɗi da za su maye guraben tsoffin naira 200, 500 da kuma 1000 da aka karɓe. Sannan kuma inda yake cewa takardun kamfanin buga kuɗi sun ƙare balle a buga 'yan 500 da kuma 'yan 1000. Kamfanin yana jiran isowar takardu daga wani kamfanin Jamus da kuma De La Rue, amma an zaunar da su tuntuni, ba za a iya amsa buƙatar su yanzu ba. Wata majiya ta shaidawa jaridar cewa bankin na CBN ya umarci NSPM ya buga naira miliyan 70 na sabbin kuɗi, kenan an iya buga naira miliyan wato 126. Abin takaicin shine kamfanin ƙasar ya sanar babban banki cewa ba zai iya buga waɗannan kuɗi a halin da ake ciki ba, alhali ana kukan ƙarancin naira. Duk da matsalar da ake samu daga ɓangaren hukuma, Godwin Emefiele ya yi taron wato bayanin yadda wasu ma'aikatan banki suke hana ruwa gudu a Najeriya. A yayin da a lokacin sallar Juma'a ya gabato, Muhammadu Buhari ya tafi masallaci, sai ya bar Farfesa Yemi Osinbajo ya ci gaba da jagorantar wato zaman majalisar. A baya kun ji labari cewa wani matashin ɗan PDP wato Adnan Muktar Tudun Wada, wanda ya shaida mana farin jinin Atiku Abubakar ya ƙaru sosai yanzu a Kano. Hadimin na shugaban wato masu yaƙin takarar Atiku Abubakar, Ibrahim Little, ya ce tsarin canza kuɗi ya jawo jam'iyyar APC wato baƙin jini sosai gabanin zaɓen da za a shiga na shekarar 2023 a watan Fabrairun nan da muke ciki. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da.